Ƙungiyar ƙwadago ta bayyana cewa ta amince da janye yajin aiki ne saboda neman afuwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro Nuhu Ribadu ya yi amfani da shi, wato a madadin gwamnatin tarayya. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Nuhu Ribadu ya ce tuni aka wato kama wasu daga cikin waɗanda ake zargi da hannu wajen cin zarafin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato NLC Joe Ajaero, ya kuma ba su tabbacin cewa tuni bincike ya yi nisa wajen zaƙulo sauran waɗanda ke da hannu wajen afkawa tawagar ƙungiyar 'yan ƙwadago a jihar ta Imo. Rahotanni sun bayyana cewa gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma ya ziyarci shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC wato Joe Ajaero a birnin tarayya Abuja tare da bashi haƙuri akan abin da aka yi masa. Wato an rawaito cewa zuwan gwamnan jihar ta Imo wajen shugaban ƙungiyar ta ƙwadago shi ya ƙara bayar da wato ƙofar zama teburin sulhu tsakanin ɓangarorin guda biyu. Sai dai ƙungiyoyin ƙwadago sun bayyana kyakkyawan fatansu da cewa za a hukunta waɗanda ke da hannu wajen cin zarafin shugaban ƙungiyar wato na ƙwadago ta ƙasa NLC Joe Ajaero. Wannan dalili ya tabbatar da cewa an janye wannan yajin aiki da aka sa. Da dai al'ummar Najeriya da dama ba su san dalilin da ya sa ma aka tafi wannan yajin aiki ba, su tsammanin su cewa ana ƙoƙarin yadda za a ƙwato al'umma 'yancin su ne, a ce shugaban ƙwadago ne aka samu aka tattaɓa masa kamanninsa. Wannan dalilin ya sanya aka tafi wannan yajin aiki. To yanzu dai an dawo an ci gaba da al'amura a Najeriya baki ɗaya. A biyo ma cikin shiri na gaba domin samun wani sabon labarin da ɗumi sa a tashar mu ta ARA Digital.